A halin yanzu a inda nake tsaye, ina tsaye ne a cikin wata makarantar firamare da ke a Kasuwar Daji. A wannan makarantar akwai rumfunan zaɓe guda biyu, wato polling unit guda biyu da nake hange a halin yanzu, kuma har yanzu da nake maganan nan da kai ana ci gaba da kada ƙuri'a. Mutane kalilan suka rage suna kan layi da ake kada ƙuri'a, wanda ana gab da rufe waɗannan ruhuna, kasancewar dama yamma ta yi daidai da lokacin da ya kamata a rufe kowace rumfa ta zaɓe. Amma kamar yadda INEC ta ce, duk wanda ya zo bi layi to lallai zai iya kada ƙuri'a shi, wanda kuma wannan dokar ita ce ake bi a halin yanzu.
Kenan in na fahimce ka da yanzu waɗanda akan layi sun kusa ƙarewa.
Ya, sun kusan ƙarewa. Kuma wani abu da ya kamata masu kallon mu su fahimta shine, mun ba da sakamakon zaɓe wanda ya wakana inda muka fito yanzu, wato a Saka Jiki na rumfuna guda biyu. Ina son masu kallo su fahimci cewa rumfuna guda biyar ne aka ce za a canza wannan zaɓe. Wato in aka yi zaɓe a waɗannan rumfuna guda biyar, to wannan zaɓe ya kammala. Rumfuna guda biyu a Saka Jiki, rumfuna guda biyu a Kasuwar Daji, da kuma rumfa ɗaya a wani gari da aka ce ma Tukasu. To yanzu haka an kammala zaɓen na Tukasu har an ba da sakamakon zaɓe.
To ya sakamakon zaɓen shi Tukasu ɗin yake?
To sakamakon zaɓen ita wannan sakamakon zaɓen Tukasu yana nuna cewa jam'iyyar APC ta samu ƙuri'u 226, yayin da jam'iyyar PDP mai mulki a jihar Zamfara take da ƙuri'u 16, kamar yadda sakamakon zaɓen ya nuna. Da haka yanzu abin da kawai ya rage, an samu sakamakon zaɓe a Tukasu, an samu sakamakon zaɓe a inda muka fito. A yawa yanzu abin da kawai a saka jiki kenan. Yanzu abin da kawai ya rage, da an zaran aka samu sakamakon zaɓen waɗannan runhunan, to gaba ɗaya za mu je a polling unit, a polling center, inda a cibiyar tattara sakamakon zaɓe, inda a nan ne shi baturin da ke kula da ainihin shi wannan zaɓe, wanda haƙƙin bayyana sakamakon zaɓen yake kansa, zai gayi kowace rumfa ga abubuwan da aka tattaro, ga abin da aka samu. To da hakan zai kammala sakamakon zaɓen tare da bayyana ainihin wanda ya nasara a yau da kuma gama wanda ya nasara a wancan lokacin, sai a haɗa ƙuri'un. Shi ne yake da alhakin bayyana wanda da kuma jam'iyyar da ta yi nasara a wannan zaɓen.
To ya jami'an tsaro suke a shi wannan wuri da kuke yanzu?
Nan inda nake tsaye ina ganin jami'an tsaro, musamman da 'yan sanda, wallahi hagu da dama, gabas da yamma, duka jami'an 'yan sanda ne. Don haka akwai jami'an tsaro tsakanin jami'an tsaro na 'yan sanda, jami'an tsaro na civil defense, jami'an Road safety, kai jami'an ma DSS. Yanzu daga inda nake nan yana iya hango su, dukkaninsu suna bakin ƙoƙarin su da ganin cewa wannan zaɓen da ake yi an yi shi lafiya kuma an kammala shi lafiya.
A zaɓen da an yi a ranar Asabar ta wuce, an samu rahotanni na ƙila tada zaune tsaye da sare-saren mutane da sauran abubuwan da ba su dace ba. A yau dukkanin waɗannan runhunan zaɓe biyar da ka halarta, akwai wani wuri inda ka ga ƙila an yi wata hatsaniya haka?
Gaskiya ba zan iya cewa na ga inda an ka yi hayaniya ko hatsaniya ba. Dukkanin ruhunan da muka zagaya akwai jami'an tsaro, kuma suna tabbatar da cewa an yi wannan zaɓe lafiya kuma cikin kwanciyar hankali da lumana. Don haka jami'an tsaro hatta na soja, kamar da ne bayani, suna nan. Suna cikin shirin ko ta kwana, amma su ba a cikin rumfunan zaɓen suke ba, kamar da dokar zaɓe ta ayyana. Suna gehen rumfunan zaɓen ne, suna sanya ma mutane ido dangane da ya ake gudanar da wannan zaɓen. Don haka idan ma an ce an samu wasu watakila da muggan makamai waɗanda ka san ba za a rasa su ba, da harka ce ta siyasa. Dukkanin jam'iyyun suna da irin waɗannan yaran. To idan ma hakan ta faru, 'yan sanda ne ke shiga tsakanin su ga sun abun nan, in ya gagara sojoji sai su zo su yi maganin abun. Don haka waɗannan dai zaɓuɓɓuka da suke gudana a yau, to za a iya cewa suna gudana cikin kwanciyar hankali da lumana. Ya hatsaniyar da nace maka an samu ta ɗazu ce wadda aka samu a Tukasu, wanda wani ɓangare na wata jam'iyya, musamman manyanta, suka zo a wata rumfar zaɓe, yayin da 'yan wani ɓangare na wata jam'iyya suka kama ta kuwar ba su yadda ba da su shiga rumfar zaɓen, wanda an daɗe ana kai ruwa rana, sai da jami'an 'yan sanda suka yi ta maza suka yi ƙoƙari sannan suka raba wannan, suka shiga shinge, wanda daga ƙarshe ayarin wannan motocin na waɗannan jam'iyyun suka juya.
Idan na faɗa daidai kenan, wannan ne kawai ɗan abin da za a iya cewa an samu na hatsaniya. Amma duk inda na zagaya ana zaɓe lafiya, musamman yanzu nan inda nake zaune ko kuma inda nake tsaye, ina ganin mutane a zazzaune, wasu watakila sun yi zaɓen sun gaji. Alamar dai babu wani tashin hankali. Rumfa guda da ta rage, ina ganin kamar da na ce maka, wadda take da yawan mutane yanzu haka, kamar da inda nake hange mata ne kan layi kuma suna ci gaba da kada ƙuri'a.
A rumfa guda ko rumfa biyu?
Rumfa biyu ce ta rage, amma rumfar guda ta yi yawan mutane. Rumfa guda bai wuce watakila mutane guda biyar da nake iya hangowa ba a halin yanzu.
To ya maganar damar ƙila matsawa a wurin, ƙila musamman ga manyan 'yan siyasa ko kuma su 'yan siyasa?
E, dama a dokar zaɓe ka san kowace jam'iyya tana da wakilai. So don haka kowace jam'iyya tana da nata wakili a inda ake gudanar da wannan zaɓe. Idan kuwa akwai irin wannan wakilin, ba buƙatar wasu su sake ɗaukar wa'insu wakilai su kai. Shigar irin waɗannan wakilan a wannan wurin shine ke kawo hatsaniya, kuma mai yiwuwa dukkanin jam'iyyun su yi ƙoƙarin kauce ma wannan matsalar a halin yanzu, domin yanzu babu irin wannan hayaniya. Ƙarshe wanda watakila masu sauraron mu ko masu kallon mu za su so su sani shine suna son su san sakamakon zaɓen. To idan sun kaɗan jira nan da awanni kaɗan, muna sa rai duka za a ɗunguma zuwa inda za a tattara sakamakon zaɓen na ƙarshe domin bayyana jam'iyya da kuma ɗan takarar da ya nasara, insha Allah.
Muna godiya, Malam Murtala.
Muna gode.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.